Ina magana da ku cikin alhini a yau da ƙoƙarin sauke nauyin da ke wuyana cikin gaggawa. Hakan na faruwa ne saboda sanin irin tashe-tashen hankula da zanga-zangar da aka yi a wasu jihohi da ta haifar. Wani abin takaici shine abin da ya sami tarin haziƙan matasan Najeriya cikin zanga-zangar waɗanda ba su da wani buri ko mafarki sai na ganin an samu ci gaba mai ɗorewa a ƙasarmu. Shugaba Tinubu ya ce, na ji ciwon irin asarar rayukan da aka yi a wasu jihohin kamar irin su Borno, Jigawa, Kano, Kaduna da dai sauransu. Tinubu ya ci gaba da cewa da ɓarnata dukiyoyin jama'a a wasu jihohin, kai har ma da yadda aka riƙa wawushe manyan kantuna da shaguna saɓanin alƙawarin da masu zanga-zangar suka yi na cewa za a gudanar da zanga-zangar cikin lumana ba tare da asarar rayuka ko kuma taɓa dukiyoyin jama'a ba. Mu sani cewa rushe kadarori babu abin da zai haifar sai mayar da mu baya a matsayinmu na al'umma. Domin kuwa ba abin da muke riritawa za mu riƙa amfani da shi wajen sake gina abin da aka rusa. Ina miƙa ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan waɗanda suka rasa rayukansu a yayin zanga-zangar. Ina so mu sani cewa dole ne mu daina amfani da zubar da jini da tashin hankali da ɓarna a matsayin hanyar neman biyan buƙata.